Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraron a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Madubin Zamani. Idan mai sauraron bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Akwai Bambanci. Littafi na ɗaya wanda Bilkisu H. Muhammad ta rubuta. A shirin da ya so kafin wannan, mun tsaya ne inda Nazir bai ƙara cewa Nabila komai ba, murmushi kawai ya janyo hannunta. Yanzu ne kika shirya wa Habibin naki? Ni babu wani abin da na shirya maka domin baka sanar da ni lokacin dawowarka ba, sai dai in haɗa maka ti. Abin mamaki ma ya bashi haɗi da haushi. Haba Nabila, ai ko baki sanni ba na yiwuwar tafiyayya ya kamata a ce kin shirya min ɗan abin tarba ko dan ki faranta min raina. Kin ga saboda yunwar da nake ji ko gidanmu ban je ba na biyo ta nan. Har yanzu baki canza hali ba? Ai shikenan, bari na je gidan namu na ci. Ta yi matuƙar mamakin furucinsa, anya kuwa na aiwatar da su dabarun nawa wanda boka ya bani? Anya na yi daidai kuwa? Sai da boka ya ce da ni wannan karan zan mayar da shi tamkar waina sai abin da na ce da shi. Kuma na ƙi masa komai, shine abin da ina so in gwada, kuma ina sana sarai da farin cikin dawowarsa domin na gwada asirin nawa ne, shi yasa na ƙi masa komai. Muryarsa ta ji yana cewa ni zan tafi gida. Cikin rashin ƙwarin jiki da karaya ta ce da shi, ka yi haƙuri, na yi kuskure, ka tsaya ko ‘'yar taliya ce na dafa maka tunda ba ita ba wahala ne da ita ba. Kin ga ni ki bar shi na ce ko? Tashi ya bar ta cikin cizon yatsa. Ta gyaɗa masa kai yana fita ta ɗauki mayafi ta ƙwala min kira. Rumaisa, idan ya dawo ki ce da shi Zulaihat ce take ciwon ciki, na tafi na kai ta asibiti. Tana fita bata zama ko ina ba sai gurin boka. Ranan ko biyawa ta gurin aminan nata ma bata yi ba, ballanta nasu ɓata mata lokaci. Ba ita ta tashi dawowa gida ba sai bayan sallar magariba. Ta dawo cike da farin ciki har ta fara barci sai ta ji shigowarsa. Tashin ta yayi, Nabila, har kin fara barci? Miƙa ta cikin salon issa ta yi komawarta. Haba Nabila, ke ma kin san baki gaskiya ba. Ai dai kiya dan daure ki ara min wannan lokacin naki ko? Ni dai gaskiya ka cika min kunne, babu fa abin da zan iya maka. Tana gama faɗan haka ta ja bargonta ta rufe fuskarta. Haka ya kwanta cike da ɓacin rai. Tana kallon sa ta cikin bargo yayi tsaki ya fi a ƙirga. Washe gari da asuba ya tashi ya nufi tsakar gida saboda motsin da ya ji. A daidai lokacin aka ɗauke wutar lantarki. Ni kuma a daidai lokacin na ɗaura alwala ne ina ƙoƙarin shiga ɗakina domin na yi sallah. Ba tare da na kula ba cikin duhu muka yi karo da juna. Ban lura da shi ba, a zato na ɓarawo ne. Na buɗe baki da niyyar na ihu sai na ji an toshe min bakina. Ni ne Rumaisa, kin cika tsoro. Shi kuma a daidai lokacin da ya wannan riƙon sai ya tsinci kansa cikin wani irin yanayi. Cikin sauri ya sake ta, jikin na ya hautsuma. Tsoro ya kama ni saboda a tsammani na sai min faɗa. Yaya, ka yi haƙuri, ban kula da kai ba ne. Wai shin na tambaye ki, har yanzu ban tashi daga matsayin dodon naki ba ne? Ya kamata ki saki jikinki da ni fa, ni yayanki ne, bai kamata ki dinga jin tsoro na ba. Yanzu me kika fito ki yi? Alwala na ɗaura zan je na yi sallah. Shikenan, maza ki tashi ki je ki shiga ki sallah. Bayan ta bar gun ya daɗe a tsaye a gun cike da sha'awar ilin halayenta. Don haka yake kwaɗayin su dinga kasancewa tare da Zulaihat ko ta koyi kyawawan ɗabi'u daga gare ta. Misalin ƙarfe 8 na safe su anti da yaya suna zaune a dining table suna breakfast. Ni kuma na gama na break ɗin na ɗauki kofi na a hannu domin na kai gun wanke-wanke.
Ta gabansu na girma cikin ƙananan kaya, jeans da t-shirt. Ta wutsiyar ido yaya ya bi bayana da kallo. Anti ta lura da hakan, ranta ya ɓaci, ta ƙwala min kira. Na zo na durƙusa na ce, "Anti, gani." Ta kama kunne na da ƙarfi ta murɗa, ji na kamar za ta tsinka min kunnen. Me yasa ba kya jin magana ne? Sau nawa zan gaya miki? Ba na ce da ke ki daina saka ƙananan kaya a gidan nan ba ne? Ai nan ba gidan ubanki ba ne balle ki ce zaki abin da kika ga dama. Banza, ƴar ɗorin ɗosano. Wallahi daga yau na ƙara ganin ki da irin wannan shigar sai kin raina kanki. Masa ki je ki cire kayan, mara kunya, fitsararriya. Tashi ne sun sun sun. Yanzu to kai dan Allah menene abin kallo a nan? Idan na yi magana ka ce ‘yarka ce. Yanzu ai gashi nan kana binta da kallo. A hakan ‘yar take? Daɗi na da ke sai ana zaune lafiya sai ki rinka shigar tsokanar faɗa. To banda abinki Nabila, wannan ‘yar Miss is ‘yar yarinyar me zan kalla a cikinta? Masu kyau ma ba sa gabana. Ni ke ce kaɗai tawan, in ba ke ba sai rijiya. Murmushin jin daɗi tai ta ce, kamar da gaske. Bayan fitar yaya ina kwance a ɗaki riƙe da hoton Faisal a hannuna, anti ta turo ƙofar. Ban ankara ba ta fuske hoton da ke hannuna. Iye, haɗuwa! Lallai Rumaisa kin cika kin riƙa. To kin ga laifi biyu kenan. Yau zan koya miki hankali. Ashe ban ankara ba, Dorina ce a tsaye a bayanta. Bata tsaya wata wata ba ta shiga tsula min tun ina ihu har muryata ta dashe. Kai har na dawo na daina yin motsi sannan ta bar ni. Jana ta yi ta kai ni har bakin famfo. Ta sakar min famfon a kaina, ina kwance a gun. Farkawa ne kawai na ji zubar ruwa a kaina. Na yi ƙoƙarin na tashi sai na kasa. Na kuma kasa kashe famfon. Ai sai dai kwanciya ta a cikin ruwan ya ci gaba da zuba a kaina. Muryar yaya na jiyo, nan da nan na shiga kwala masa kira. Cikin dashashshiyar muryata nake magana. Nan ne ya hau juye-juye domin bai ɗauki muryar ba. Na gani ni ce, na ce, "Yaya, ni ce." Da gudu ya zo ya janyo ni jikinsa. Rumaisa, wayo Allah, waye miki wannan ɗanyen aikin? Anti ce, na faɗa cikin dashashshiyar murya. Yanzu Nabila ce da wannan aikin? Hawaye suka cika masa ido. Tunda nake ban taɓa ganin yaya ya shiga irin wannan hali ba sai so ɗaya lokacin da ina ƙarama da ya kai ni gidansu aka ce ya maida ni gidan renon yara. Yaya, dan Allah ka ceci rayuwata, ka ɗauke ni daga gidan nan kada anti ta kashe ni. Ya shiga shafa mata baya har lokacin rungume nake a cikinsa. Jina yana mayar da numfashi da sauri da sauri, idansa a rufe. Nabila suka gani a tsaye a kansu. Aiko ta saka wata gigitacciyar ƙara. Ganin Nabila da muka yi da gani har yaya sai da muka tsorata. Ni kwa tuni na riga na santa wa ta ƙare. Kukan kura tayyo tayyo kaina, yau sai na kashe ki. Yau sai na kashe ki a gidan nan. Ta shiga duka na ta ko'ina. Yaya yayyo kanta yana janta ta shiga harbe-harbe. Dama abin da kuke kenan? To wallahi ba zai yi ba, ko ni ko ita, sai dai ka zaɓi ɗaya. Ba zan sake zama da ita ba, da na zauna da ita gara na haƙura da soyayyarka. Haba Nabila, wai me yasa baki da tunani ne? Me kike nufi? Kaga dalla malam, rufa mana baki, banza maci amana. Ka san Allah idan bata bar min gida ba sai na kashe ta. Shikenan na ji za ta bar miki gida, amma ki san dai ba za ta iya barin gidan nan da wannan raunin da kika yi mata ba ko? Kaga malam, dakata. Yasun ko asibiti ne akan ta sai ta bar min gidana. Yanzu kina ganin idan kika yi haka kin kyauta kenan Nabila? Ni dama kafin ma su gama sa'in san da suke tunin na shiga naki na haɗa kayana. Sai da na ga haɗa duk abin da na san zan buƙata na yiwo tsakar gida. Da ƙyar na durƙusa a gaban yaya. Yaya, zan bar muku gida ba dan na so rabuwa da ku ba. Sai dai dan babu yadda zan yi ne. Ina yi muku fatan alkhairi. Allah ya ƙaddara saduwar mu da alkhairi. Ya juya ga Nabila, dan Allah Nabila ki bar yarinyar nan.
Yanzu kin ga idan ta tafi ba mu san hannun wanda za ta faɗa ba. Ta tara numfashinsa ta ce, ai ni na fi son ta faɗa mugun hannu. Domin ni tana neman ta zame min annoba a cikin gidana. Ta daka min tsawoyi ban san lokacin da na ƙara gaba ba. Aiko ta shiga hankaɗa ni tana tura min ƙeya. Yaya Nazir ya rasa bakin magana, ƙamewa yayi a gurin kamar wanda aka dasa. Gaba ɗaya ya zuba min ido har na bar gidan. A daidai hanyar da zan bar cikin unguwar tasu ne na samu go na tsaya, na rasa inda zan dosa. Yau na rasa gata na. Allah ga ni gare ka, yau na rasa kowa a duniyan nan ban da sauran gata. Ya Ubangiji, ka kawo min ɗauki dan albarkacin shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na kusa kaiwa awa guda a gurin ina duru-duru. Da na ga tsaitsayuwar ba za ta yi min ba sai na nemi guri na zauna. Duk wanda zai wuce sai ya kalle ni. Na fi awa 2 zaune a gurin. Garin kalle-kalle na hango wata mota ta wuce a guje. Sai na ga kamar Hajiya Halima ce a cikin motar. Mai saurin kau da kaina don gudun kada ta gani. Assalamu alaikum. Maimakon ta amsa sallamar sai ma ta ɗauke kanta. Hajiya Halima ta samu guri ta zauna. Ganin haka sai Nabila ta ƙaro bolum ɗin tibin ta juya mata baya. Allah sarki Nabila, duniya tana ruɗar ki. Ai dama ɗan talaka bai iya samun guri ba. Juyawa ta yi a fusace ta ce, kin ga dakata Halima, ba za ki so min har gida ki nemi ki ci min mutunci ba, kin ji ko? Dan kwa kau da kara ba wuya ba ne a gurina. Ni na san za ki iya, ki yi haƙuri sarauniya, amma fa ba a gona ba. Eh, faɗi kanki tsaye. Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni da na gabatar, Jamila Muhammad Sabo Antijami, nake ce da ku mu kasance lafiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.